Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da kuke so Allah ya muku buɗi a harkar kasuwancinku, kuna so Allah ya muku nasibi na kasuwa, kuna so Allah ya muku farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kuna so Allah ya muku buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake siyar da motoci, inda kake siyar da wayoyi, shagunanka na tireda insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike siyar da motoci ko inda kike siyar da wayoyi. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirri, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirri, to da farko mutum zai samo itace na lalle ne. Idan mutum ya samo itacen lallen nan, sai mutum ya samo farar takarda, sai mutum ya samo tawada. Kamar yadda kaga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ku ga an bubbuɗe abubuwa da dama a ciki. To idan namiji ne kai, za ka saka annasu duka a ciki. Za ka saka annasu ne a cikin abubuwan da aka bubbuɗe nan. Idan ma mace ne za ki yi, to ke ma za ki saka annasu ne a ciki. Bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan mutum ya naɗe ta ta zama layan nan, to mutum zai ajiye wannan layar sai ƙarfe 1:30 na dare yayi. Idan ƙarfe 1:30 na dare yayi, ko mace ko namiji, to sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, sai ya yi la ilaha illallahu 100, sai ya salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ya ɗauko wannan layar ya ɗaura ta a saman carbansa, ko mace ko namiji. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wallahu galibun ala amrihi fa jama'anahum jam'a." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka buɗe mun, Allah ka mun farin jini na samun ciniki, Allah ka mun nasibi na kasuwa. Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum mutum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridinsa 1111 tsawon kwana 7. Rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je jikin randa ta ƙasa, sai a tona rami, sai a binne ta. To wallahi in dai kwastomomi ne, ɗan kasuwa namiji ko mace, sai ka ture, da yardar Allah za ka ga buɗi.